Yau tambaya ta nawa? Tambaya ta huɗu. Tambaya ta huɗu.
Tana da 'yan uwa.
Da dai waɗan Kala Kato ya ansa, za mu mata ɗauraya mu je ya ansa daidai ko dai ƙato ya haka sace kawai da Kala Kato. Na ce ‘'yan Kala Kato, idan za ku ci kifi, yankawa kuke ko haka kuke dafa ku ci? Idan kifi ya mutu ba yanka ba, cinye shi kuke yi ko jefarwa kuke? Idan kuka ce haka kuke cin kifi ba yankawa kuke yi ba, to muna da buƙatar ku gwada mana inda a Ƙur'ani mai girma aka ce kifi a ci ba tare da an yanka ba. Domin inda muka ga halaccin a ci kifi ba a yanka ba shine a hadisi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce uhillat lana maitatani wa daman. An haramta mana cin mushe biyu da jini guda biyu. Mushen da na farko shine kifi, ko ya mutu an halatta mana mu cinye kayan mu, ba sai mun yanka ba. In yana da rai ma mu jefa shi tukunya kawai, ya rage nashi. Amma ina so ku gwada mu a Qur'ani inda aka ce a ci kifi ba sai an yanka ba. Ya ce wannan ai ga yana a Qur'ani karara. Ji dan Kala Gata. Ce ga yana a fili a Qur'ani mai girma. Rashin karatu ne, ba su yi karatu ba. Ya ce ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa sakara da kumul bahara wa tara fulka mawakira fi wa litabtagu.
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله
Shine wa huwa alladhi sakkara al-bahara. Sai Allah ya ce litakulu minhu lahaman tariyan, domin ku ci kifi. Abu na farko Allah ya ce sakkarar bahara, ya hore kogi. To tunda an ce kogin na riga an hore shi, duk abin da aka kamo a cikinsa za a ci halal ne, ba sai an yanka ba. Abu na biyu an ce litakulu minhu lahaman, domin ku ci nama. Tunda kawai kai tsaye aka kira shi da me? Nama. Wannan ya nuna ba sai an yanka ba, za a ci. Abu na uku kuma sai aka ce ɗariyan, kifi ne kawai Allah ya ce masa kalma da kalma yadda ya ansa tambayar.
Na'am.
Saboda adalci ne da Islam. Sai ce sannan na yi magana akan fara, tunda an ce mai tatani. Ita fara ai ba ta da jini, abin da ke da jini ne ake yankawa. To tunda ba ta da jini, ba ta da wannan damin masu da yake fesuwa idan za a yanka, to ita ba wai saboda hadisin da muka karanta ba ne yasa za a ci, dama ita haka take. Tunda ba wanda su da hujjojin da ɗan Kala Kato ya kawo. To bari mu duba tambayar tashi, bari mu duba tambayar tasa mu mata maki. Na da aka ce an hore muku, an hore muku kogi, wannan ba shine hujjan abin da aka kamo daga kogin ba sai an yanka ba, saboda kogi an riga an hore shi. Inda a ce
ظاهرة وباطنة.
Allah madaukin sarki yake bo gani ba annallaha, lalle Allah sakkara lakum ma fi samawati, ya hore muku abin da ke cikin samai, abin da ke cikin samai kawai, wa ma fil ardi, da duk abin da ke nan ƙasa Allah ya hore mana shi. To kenan idan duk abin da ke ƙasa Allah ya hore mana, idan ma'anar horewa shine ba sai an yanka ba, saniya ina take? A nan ƙasa take. Rago a ina yake? A nan ƙasa yake. Tinkiya a ina take? A nan ƙasa take. Kenan muna da buƙatar mu yanka su? Ba mu da buƙatar sai mu yanka su. Kenan idan kalmar sakara Da ita ka dogara kace shi yasa kifi ba za a yanka ba, shi yake nuna cewa ba za a yanka ba. Kafin mu je kiran shi da nama, ya ce sakarar ba lita'kulu, dan ku ci. Allah ya riga ya hore muku abin da ake buƙata kai ku yi me? Ku ci.
عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
So idan Allah madaukin sarki ya yi amfani da kalmar cewa wato ku ci nama, Ku ci me?
Ku ji tsoron Allah, kada ku Kuna jiran Gyara
Nama. Ya kira shi da cewa ku ci.
Sosai da sosai.
To dabbobi ma, da akuya da saniya da rago, dukansu Allah madaukin sarki ya ce ku ci. Kenan idan kalmar ku ci ita ta mai da shi ya zama halal a ci ba sai an yanka ba, to kenan sauran dabbobi ma ba sai mun yanka ba, ba sai mun yanka ba. Idan saboda an kira kifi da nama lahaman shi yasa ba sai an yanka ba, to rago da sauran dabbobi ma ba sai mun yanka ba. A lokacin layya da jininsu da naman baya samun Ubangiji. Kenan rago shi ma nama ne ko ba nama ba ne? Nama ne. Saniya ma nama ne ko ba nama ba ne? Kenan dan ayatan ta yi magana akan kalmar nama, saboda shi kace ba sai an yanka ba, sauran dabbobi ma sai mu daina yankawa. Sannan kaza laushi ya fi naman duka wani nama da ake da shi, babu wanda yake da laushi ya zama fresh kamar naman kifi. Shi yasa Allah ya kira shi da lahaman tariyan. Wannan ba shine hujja na cewa ba za a yanka ba. Saboda haka ayar daga farkon ta har ƙarshen ta, dan Kala Kato, abin da take karantarwa shine kifi ya halatta. A ayar daga farkon ta har ƙarshen ta babu inda Allah madaukin sarki ya ce ba sai kun yanka ba, babu shi. To amma ga tambaya, da Allah madaukin sarki ya zo yin magana akan abin da za a ci, sai Allah ya ce wa kulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum.
وكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Wa innahu lafisqu. Yayi ana ramma. Muna ta da ana ramma ne saboda ka san dan Kala Kato. Akwai dabbar da ta fita daga ƙarshen wannan umarni? Babu dabbar da ta fita daga ƙarshen wannan umarni. Kenan dan Allah ya ce lahaman ɗariyar ɗanyen nama, sai ka ce wannan shine hujjar ba sai an yanka ba. Alhali Allah ya to a wannan lokaci da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai aiki, ba wai da lahaman ɗariyar ba. Ana rama.
أكرمك الله.
Suratul Baqara.
Na'am.
Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata.
إنما حرم عليكم الميتة والدحم
والدم ولحم الخنزير.
الخنزير وما أهل به.
Bahara saniya ma da ke kan ƙasa ɗin, ita ma an ce sakara lakum ma fi samawati wa ma fil ard. Gidan ba hujja ba. Dole sai ka kawo wannan ayar da Allah ya ce kada ba sai kun yanka kifi ba, shi ba sai kun yanka ba.
Na'am.
Ba ke wanke za ka yi ta yi ba. Wannan ayar da ka karanta babu inda cikin ba kan magana ma yanka take magana ba gaba ɗaya. Waɗannan su ne ayoyin da suke magana akan yanka, wace dabba za a yanka, wace ce ba za a yanka ba. Ayoyin suka ce ko ma menene sai an yanka za a ci.
Na'am.
Abin da ya fidda kifi shine da Annabi ya zo ce a'a, dan Kala Kato baya da kifi, yana da jini. Ana rama.
أكرمك الله.
Ko ba cikin Suratul Ma'ida.
Na'am.
Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu.
حرمت عليكم الميتة والدحم ولحم الخنزير.
Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة.
Ya isa haka. Maitatu, duk abin da ya mutu ba a yanka ba, Allah ya ce na haramta muku. Kifi yana ciki ko ba ciki? Shi wancan laman ɗari yadda yana ciki ko ba ciki? Yana ciki. Sai ka kawo ayar da Allah ya ce ba za a yanka ba.
Ba wai ka ce a ai shi kifi da aka zo kansa Allah ya ce kawai na hore muku kogi, saboda haka duk abin da ke cikin kogi tunda Allah ya riga ya ce ya hore shi, to sauran abubuwan ma Allah ya hore su. Shi yasa kawai aka ce lita'kulu, kawai domin ku ci, su ma dabbobin cewa aka ku ci. Ai shi da an kawo shi sunan shi lahama, nama ne, to sauran ma Allah ya ce la yana da lahama su ma nama ne. Ɗariyan mai laushi dan ya fi su laushi ba shi da hujjar cewa ba za a yanka ba. Sai an samu nasin da ya ce ba za a yi ba, nasin da ya ce ba za a yi buga ba.
إنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به.
Ya isa haka. Allah ya ce qul ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa mutanen duniya gaba ɗaya, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. A duk wahayin da Allah ya yi mun ban samu abin da Allah ya ce mun haramun ne kada a ci ba. Ala qa'imin yat'amuhu, ga dukkan wani mai ci da zai ci, mai ɗanɗanawa da zai ɗanɗana, ban ga wani abu da Allah ya ce mun haramun ne bai yadda ba, illa an ya kuna maita, sai dai in abin ya mutu ba a yanka ba. Sai ya mutu kifi yana ciki, yana ciki, shi ma in ya mutu ba a yanka ba ba za a ci. Dogaro da aya. Akuya tana ciki, tana ciki. Illa an yakuna maita, lafazi ne am, kowanne ya shafa. To ina ne aka ce banda kifi ba sai an yanka shi ba?
Sunnar Annabi Muhammad.
A sunnar manzon Allah, ba daga sakkara aka samo ba, ba daga lita'akulu aka samo ba, ba da an kira shi lahama aka samo ba, ba da an ce ɗariyar shi ya nuna ba za a yanka ba. Wannan dukkan su babu kalmomi, ba kalmar da ta nuna cewa ba sai an yanka ba. Katar jahil ya halatta mana, sai ya ambaci kifi, ya ambaci me?
Fara.
Fara. Na'am. Ya menene ƙwaron wake da yasa ba za mu muka ce ya halatta, da ƙwari da ke iya shiga cikin abinci, dalilin da yasa su suka halatta, asalin halaccin daga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah dan Kala Kato ya ansa tambayar mu bisa nassi na Qur'ani mai girma. Mai ansa? Ya ci jarabawa dan bai ci jarabawa. Dan Kala Kato, jama'a sun ce ka faɗi.
Katon zero.
Zero, wani irin zero? Mai kai da kunuwa, yau ma mai kai da kunuwa ka samu. To ga tambaya wacce da kanta zan tsaya. Dan Kala Kato ya ce shi fa ba duka hadisai yake faɗa da su ba. Ƙarya ne? Ya ce hadisan da yake faɗa da su su ne wanda suke karantar da ta'addanci, ko waɗanda suka rage darajar Annabi Muhammad, suka ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su ne da biyu. Hadisan da ke karantar da ta'addanci ko suka taɓa darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko hadisan da suke haɗa gaba cikin al'umma, irin waɗannan hadisan su ne bai aiki da su. To na labarin tambaye ku, wannan hadisin da Annabi ce an halatta mana mu ci kifi da fara ko da ba a yanka ba, wannan hadisin ya taɓa darajar Annabi ko an samu mana? To me yasa dan Kala Kato ya kareta shi? Kenan ƙarya yake yi, hadisan Annabi gaba ɗaya yake gaba da su. Ba magana hadisin ya taɓa darajar Annabi. Wannan hadisin ya taɓa darajar Annabi? Wannan hadisin da ya ce a shafar mai sun kifi ta dace yake koyarwa? Gaba ke haɗa tsakanin musulmi? Mata tarbiyya yake yi? To me yasa dan Kala Kato ka karyata hadisin kai faɗa da shi? Dan ka rena wa yan ɗariƙa hankali, wani faɗa masa cewa ni abin da yasa nake faɗa da hadisan nan saboda sun ci mutuncin manzon Allah. Musulun ɗin nan a ciki aka ce iyayen Annabi suna wuta, Buharin nan a cikin aka ce. To shi wannan hadisin cewa iyayen Annabi na wuta, ba ku an samu ba shi hadisin. To me yasa ka karyata shi? In dai damuwar ka shine kare darajar Annabi, faɗa min inda wannan hadisi ya taɓa darajar Annabi. In damuwar ka hana ta'addanci, ba ka yarda da Ubangiji a qatilan nasa ta yashhadu an la ilaha illallah ba, wannan ta'addanci yake karantarwa. To shi wannan hadisi faɗa min ta'addanci da ya karantar, da ya ce mu sha farfesun kifi.
Ko ya mutu ba matsala, kuma kai ma matsiyaci kana sha, amma ko baka yarda da hadisin ba. Dan rashin kunya ka je ka karato aya da bata da alaka da ansar gaba ɗayanta. Kenan rera wa ƴan ɗariƙu hankali kai sai gaba da gaba ka ce ba da hadisi annabi kake faɗa da su ba. Eh, to ai akwai hadisan da hadisi inda daga annabi ne kwara ɗaya bai mutumin da ya ce Buhari gaba ɗaya shi karta ce, Muslim karta ce, caca ce. Hadisi dubu nawa ne a cikinsu? A cikinsu ba hadda hadisan ku na musulunci, buniyar islamu ala kamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, hadisin bai yarda da shi ba. Ka ce musulmi ne wannan? Ka yi ɗan Kala Kato ka ci zero a wannan tambaya. Allah ya haɗa mu da kai gobe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu rahmatullah. Ina magana da mahaddatan nan na ce kada fasto.
Su riƙa rura.